Ba ni bane ba, ba ni bane ba, ba ni bane ba, ban yo kisan ba.
Sadiq Ibrahim, bayanai da hujjoji sun tabbatar mana da kai ka aikata laifin da ake tuhumar ka akai, amma ka ƙi yadda ka amsa laifinka. Shin mai zai sa ba za ka hutar da kanka ka hutar da kotu ba, ka ansa cewa kai ka aikata wannan laifi?
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu ina nan kan bakana na ba ni da masaniya akan wanda yake aikata wannan kisan. Ko ta kusa ko ta nesa, ban san wa yake wannan kisan ba. Amma ina mai roƙon wannan kotu mai adalci da ta taimake ni, ta yanke mini hukunci daidai da wanda ya aikata wannan kisan.
Ko za ka iya faɗa ma kotu dalilin da ya sa kake so a yanke maka wannan hukuncin da laifin da ba kai ka aikata ba?
Ba ni da wani dalili. Face hakan ya fiye mun sauƙi. Don Allah ina neman alfarmar wannan kotun da ta gaggauta yanke hukuncin da ya dace da ni.
Ya mai shari'a, ina neman izini ga wannan kotu mai adalci da ta bani dama in gabatar da kaina da kuma gabatar da abin da nake so in gabatar mata.
Kotu ta baka.
Na gode ya mai shari'a. Sunana Barista Babangida Isa, lauyan gwamnati, kuma lauya wanda yake kare masu ƙara. Ya mai girma mai shari'a, take-take da maganganu sun bayyana ƙarara cewa wanda ake ƙara yana so ya wasa ne da hankalin shari'a. Saboda haka ina neman wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yanke wa Sadiq Ibrahim hukunci kamar yadda ya buƙata. Domin kuwa bincike da shaidu sun tabbatar da shi a matsayin wanda ya aikata wannan laifi da ake zarginsa da shi. Ya mai shari'a, na gode.
Kana da wani abin cewa dangane da ɓangaren lauyan masu ƙara ya faɗa a kanka, ko kana da wani mai kare ka?
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu ta bayan dama na yin magana sannan kuma in gabatar mata da kaina.
An baka.
Sunana Barista Al'amin Ɗanladi, lauya mai zaman kansa. Sannan ni ne nake kare wanda ake tuhuma da laifin da ake cewa ya aikata na wannan shari'a da ake gabatarwa.
A'a ya mai shari'a, ba na buƙatar kowa ya mun shaidar zur akan wannan shari'ar da ake yi a kaina. Allah ne kaɗai zai iya taimako na. Ba na buƙatar sa hannun kowa.
To shikenan. Ina neman afuwa ga wannan kotu saboda dakatar da ita da na yi, sannan kuma na haƙura da faɗin abin da ya kamata in faɗa. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, ina kira ga wannan kotu mai adalci da ta yi duba da irin hujjoji da shaidu da muka gabatar mata dangane da tuhumar da ake yi ma wannan mai laifi, da ta yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Na gode mai shari'a.
Sadiq, baka da wani bayani za ka ma kotu da zai kare kanka game da tuhumar da ake maka a wannan kotu?
Ba ni da wani abu da zan faɗa, face in ci gaba da roƙon kotu da ta zartar mun da hukunci irin wanda za ta zartarwa wanda ya aikata wannan laifin.
Bayan sauraron bayanai da maganganu daga kowane ɓangare na wannan shari'a, kotu ta la'akari da Sadiq ya kasa kare kansa. A bisa haka, kotu ta yanke ma Sadiq Ibrahim hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Yayana da ke da ƙauna gona, Kisa gare shi sun ce wai ni ne ba ni ne ba.
Ya Al'amin, ka tsaya ka fahimce ni. Akwai wani magana mai ƙarfi da nake so in sanar da kai game da wannan shari'a.
Lalla dakata. Dakata ki saurari. Na haramta ma kaina ci gaba da wannan shari'ar daga yanzu. Kuma ke ma ina so ki cire ta a cikin zuciyarki don ba alheri ne a tattare da mu wannan shari'ar.
Ya Al'amin, kar ka manta fa, kai ne wanda ya tilasta min har na yi picking interest akan wannan shari'a. Kuma yanzu dan reshe ya juye da mujiya sai ka ce zaka juya min baya?
Wani reshe ne juyi da mujiya? Me kike so ki gaya min?
Ina so in gaya maka cewa jin daɗi da walwalan rayuwata ya tattara ne game da wannan bawan Allah Sadiq. Saboda haka na riga na gaya maka abin da yake zuciyata, ina jira in ji amsar bakinka.
Ko zuciyarki bindiga za ta yi ta tarwatse, ba zan ƙara shiga hurumin da aka ci min mutunci a gaban bainar jama'a ba. Saboda haka ke ma ina umarta ki da ki janye wannan magana daga gare ki.
Ban taɓa tunanin son wani zai iya shiga zuciyata ya min irin kamun da soyayyan Sadiq ta yi min ba. A yanzu wani hali zan shiga idan har aka wayi gari aka ce rayuwar Sadiq ta salwanta? Ya zama tabbas idan har ina son in ci gaba da rayuwa, to ni ma in kuɓuto da rayuwar Sadiq. Amma yanzu abin tambayan shine, wani mataki zan ɗauka a matsayin matakin farko da zai taimaka min wajen yin hakan? Wannan shine bani da shi, amma ya zama tilas in nemo shi da gaggawa. Sunana Barista Salima, lauya ce daga ƙungiyar lauyoyin mata ta ƙasa. Da fatan za ki bani haɗin kai wajen amsa tambayoyin da nake so in miki yanzu.
Insha Allahu zan baki amsa daidai da abin da kike buƙata.
Mutuwan mijinki ya matuƙan girgiza zukatan jama'a, musamman ma idan aka yi la'akari da wanda ake tunanin shi ne ya zama ajalinsa. Shin akwai wani abun da za ki iya tunawa da ya faru gab da mutuwan mijinki wanda zai iya tabbatar mana cewa Sadiq ƙaninsa shi ne ya yi ajalinsa?
Ban san iya adadin amsa irin wannan tambayoyin da na yi ba. Don Allah, me yasa ba za ku bar ni da raɗaɗin da yake damuna a cikin zuciyata? Me yasa ba za ku bar ni da abin da yake damuna ba?
Da za ki gane, Allah bai halicci hawaye domin maganin matsalan duk wani ɗan adam ba. Hawaye kawai ƙara tafasa zuciya yake. Da za ki haƙuri, da mun haɗa kai mun nemo maganin matsalan nan.
To shikenan. Ina sauraron ki tunda na yi miki alkawarin ansa tambayoyinki.
Ina so ki bani labarin zamantakewar ku da Sadiq kafin ya yi aure. Ya alaƙar ku yake da ke da mijinki da shi?
Sadiq mutum ne cikakke, mai hankali, mai sani ya kamata. Mun zauna da shi gida ɗaya, tamkar kamar ciki ɗaya muka fito da shi, ba da mai gidana ba. Amma lokaci guda ya canza. Ko da wasa ko a mafarki aka gaya min Sadiq Zai kashe mutum, ba zan yarda ba.
Kenan har cikin zuciyarki kin yarda cewa Sadiq shi ya kashe mai gidanki?
Idan ma akwai abin da ya fi yarda ma, na daɗe da yinsa.
Mece ce rabuwarku ta ƙarshe da mai gidanki, kuma me ya faru kafin mutuwarsa?
Wai kai yanzu ba yanda za a yi ka fasa tafiyan nan? Dan Allah ka ce ka fasa mana. Please.
Ke ko wallahi kin cika dawo da hannun agogo baya. Abin da ya riga ya zama dole, ya za a yi a ce na fasa?
To shikenan. Tun daga nan ma baka ma damu da bari na da za ka yi ba, sai wani farin ciki kake yi.
Saki ranki, in Allah ya da gobe a iwar haka na dawo. To saki ranki in da. Ina Sadiq yake?
Kamar yana cikin, yana ɗaki. Bari na kira shi.
A'a, bari. Dama ina son in tunasar da shi cewa ya kiyaye zirga-zirgar shi a waje. Amma da Allah in ya zo, ki gaya masa ya kiyaye. Da Allah.
Insha Allahu. Zan faɗa mar.
Bye, sai na dawo.
Yanzu ba zan raka ka ba kenan.
A'a, ni ne ki zo ki min kuka a waje. Direba da suna jira na.
To ni To ni yarinya karama ce?
Sai Ya, to sai na dawo.
To a da lafiya. Wannan shine ƙarshen rabuwata da mai gidana. Cikin bacci aka kira ni, aka sanar da ni wannan mummunan labari cewa Sadiq.
To, na gode da irin haɗin kan da na samu a gurin ki. Zan ƙara dawowa idan har da yiwuwar haka. Allah ya sa zan ƙara samun haɗin kai a gurin ki.
Insha Allahu, ba matsala.
Alaikum.
Assalamu alaikum salam. Sannu da fitowa.
Yawa, barka dai. Ina fatan lafiya.
Lafiya lau, dama wata muhimmiyar magana na zo mu tattauna a game da matsalar da ta samu mai gidanki.
Mai gidana kuma? Ai wannan ya daɗe da zama tsohon labari a cikin rayuwata.
Dakata, baki fahimce ni ba ina gani. Ni lauya ce mai ƙoƙarin kuɓutar da mijinki akan wannan zargin da ake masa. Ina fatan kin fahimce ni yanzu.
Kinga, ki yi gaggawan fita daga cikin gidan nan tun kafin ranki ya ɓaci.
Lafiya baiwar Allah? Ba kya farin ciki ne ganin cewa kin samu wanda zai tsaya ma mijinki akan wannan zargi da ake mishi?
Kinga, na ce ki gaggawan fita daga cikin gidan nan tun kafin ranki ya ɓaci.
Salima, na ga saƙonki. Kuma kai tsaye na gane inda zuciyarki ta dosa. Amma abin da nake so ki gane shi ne, kada ki je ki jawo ma kanki matsala a rayuwarki.
Ina so ka gane wani abu, yayi Al'amin. Ka gane cewa ba ni nake tursasa zuciyata son wannan mutumin da rayuwarsa take tsakanin mutuwa da rayuwa ba. Wallahi ba ni da wani hali da zan iya fidda kaina, illa wannan hanyar da nake tafiya a kai.
To abin da nake so da ke shi ne, ya zama dole ki tirsasa ma zuciyarki, ki tsawatar mata cewa ta guji wannan mutum, saboda kada ki je ki saka abin da zai zama miki barazana a cikin rayuwarki. Ba shi da amfani.
Ba wata barazana da ta wuce halin da Sadiq yake ciki a yanzu.
Me yasa ba za ka fahimci halin da nake ciki ba, yaya Al'amin? Ina mai tabbatar maka cewa idan har aka kashe Sadiq, to tabbas rayuwata ta zo ƙarshe. Yaya Al'amin, na gamsu har cikin zuciyata baka da niyyar taimako na a wannan shari'a, saboda har yanzu na fahimci baka san matsayin da zuciyata take ciki game da soyayyar Sadiq ba. Bana buƙatar taimakonka. Sannan ina mai tabbatar maka cewa Allah zai min jagora ga abin da na sa a gaba. Gobe za a zartar wa Sadiq hukunci. Amma ina jaddada maka da kai shirin zuwa ɗaukan gawata idan har ban samu nasara akan shari'ar nan da na sa a gaba.
Ba ni ne ba, san ba ni ne ba, manyo kisan ba, ba ni na aikata ba. Ba ni ne ba, ni ne ba, ba shi ne ba, wallahi ba ni ne ba.
Sadiq,
Barista.
Za ka iya tuna shekara 6 da ta wuce lokacin da nake neman taimakon da jama'a suka kasa taimaka min da dama, amma kai ka taimaka min?
Sadiq, ina sauraron ka.
Dama yaya akan maganar albashi ne. Ka san yau ita ce rana ta farko da zan fara ɗaukar albashi. Shi yasa na ce dole in zo in same ka domin mu yi shawarar yadda ya kamata mu sarrafa wannan albashin ba.
Sadiq kenan. To wannan ai ina ga ba wani abu ba ne da za mu tsaya har muna ɓata lokaci a kan shi. Don na san ka riga ka yi shawaran yadda za ka yi da wannan kuɗaɗe.
Eh, gaskiya na yi shawara, amma abin da nake tunani kamar da zan kasa albashin kaso uku ne, in ba musu baba kaso 2, in ya so ni zan yi amfani da kaso ɗaya. Amma a hakan dai na ce sai na ji daga bakinka. Ba mamaki ko kana da wani shawara da za ka bayar.
Eh, Sadiq, wannan ma shawara ne. Yayi, amma ni nawa shawarar Ka raba albashin nan yadda ka ɗauki kashi biyu, ka ba su baba kashi ɗaya. Domin in ka lura aurenka ya riga ya ƙarato.
Haka ne, amma kuma duba da irin hidimar da su ma suke da ita a hidimar bikin, shi yasa na yanke wannan shawarar na ba su kaso biyu.
Kar ka damu, na riga ni magana da su baba, duk wani ɗawainiya da ya shafi na gida zan ɗau nauyin shi.
To, hakan ma daidai ne.
Ango kenan. Ango ka sha kan shi. Sabon ango, sabon ma'aikacin banki. Ni dai ina da shawara a cikin maganar da kuke yi.
Kina da dama, dama ita muke yi.
To, Sadiq, ka san yanzu ka fara ɗaukan albashi. Ya kamata ka zo na ka yi tunani. Saboda ka san nan gaba akwai wasu bukatun da za ka ɗauka a kai. Ni ina mai baka shawara. Ka je ka karasa gininka maimakon rabar da kuɗaɗen da kake yi. Saboda shi ya fi mahimmanci a yanzu haka.
Tabbas wannan ita ce sahihiyar shawara. Don haka ni ma ina goyon bayanta. Ka je ka ci gaba da gininka da ka fara. Ni kuma zan ɗauki nauyin duk wani abu da ya kamata in yi maka in Allah ya yarda.
Anti Rukayya, na ji shawaran ku. Sai dai ina da wani alfarma ɗaya da nake nema. Domin na riga na yi wani alkawari tun lokacin da nake karatuna a jami'a na albashina na farko zan rabar da shi gurin mama da baba.
Shi kenan Sadiq, ba zan hana ka ba, amma ka tsaya akan maganar da muka yi, ka ɗauki kashi ɗaya cikin kashi uku. Ni na yi alkawari zan cika maka gurbin duk wani abu da ya rage, insha Allah.
Na gode yaya, Allah ya saka da alkhairi.
Ba sai ka gode min ba Sadiq. Idan ban kyautata ma ba a nan duniya, wa zan kyautata ma?
Gaskiya ne.
Sai mutum ne mai sha'awar dambu.
To yaya, ni ma sai a fara saka min da wannan dambun.
A to bari in yi da.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna. Kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna. Ta sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yo kisan maman matana.